Fa a labari da dumi, dakarun da ke kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran, ma'ana IRGC Revolutionary Guard, sun bayyana cewa rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka sun ja da baya a bakin mashigar na mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz. A cikin wasu sabbin rahotanni wanda kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran suka fitar, sun bayyana cewa dakarun rundunar sojin IRGC na ƙasar Iran sun wani jirgin ruwan ƙasar Amurka ƙarami wanda yake yunƙurin ratsawa ta mashigar ta Hormuz, wadda ke cikin takaddama a wannan lokaci. Ina mai gabatar muku da wani sabon shafinmu na darasin rayuwa wanda yake da alaƙa da kai da ke da kuma duk abin da kuke ciki na yau da kullum. Ina fatan za ku following ɗinsa a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram. Na gode. A cewar rahotannin wanda kafar watsa labarai ta Fars News Agency suka wallafa, sun bayyana cewa dakarun sun fitar da gargaɗi ga jirgin a lokacin da yake yunƙurin ratsawa ta wannan mashiga, sannan daga baya suka mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun harbi matuƙar wannan jirgi bai dakata ba. Al'amarin da aka bayyana cewa ya tilasta wa jirgin na ƙasa Amurka dakatawa daga bin wannan mashiga tare da sauya hanya ɗungurungum. Ƙasar Iran a ɓangarenta ta sha bayyana cewa tana ci gaba da sanya idanu akan wannan mashiga ta Hormuz, gurin da ya kasance mai matuƙar muhimmanci a fannin sufuri da kuma zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki zuwa sassan duniya, gurin da ya kasance mai matuƙar tsaro da kuma abin da aka bayyana mai fama da tashin tashina a wannan gaba. Wannan ɗaukan mataki da yana zuwa ne a yayin da rikicin ƙasar ta Iran da kuma ƙasashen yamma ke ci gaba da ƙara ta'azzara, duk da an bayyana cewa ana ta yunƙurin kamo bakin zaren domin ganin cewa an kawo ƙarshen al'amuran zuwa wannan lokaci. Zuwa yanzu dai babu waɗansu rahotanni da suka fito daga ɓangaren dakarun ƙasar Amurka ko kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar Amurka da ke bayyana faruwar wannan al'amari ko kuma matakin da ƙasar ke yunƙurin ɗauka sakamakon afkuwar wannan al'amari. Masana dai game da al'amuran tsaro na ci gaba da gargaɗin cewa dukkanin wani samun barkewar rikici akan wannan mashiga fa abinda zai iya ƙara ta'azzara ya kuma sake dawo da wannan rikici zuwa ɗanye, matakin da ba iya kaɗai ƙasashen da suke cikin wannan takaddama zai iya shafa ba, matakin da ka iya shafar tarayyar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya da kuma ragowar ƙasashen duniya. Zuwa yanzu dai mashigar ruwa ta Hormuz ta kasance gurin da aka mai da hankali a kansa, yayin da aka bayyana cewa dukkanin wani tsanantar rikici ya kasance daga wannan gurin ne, ma'ana dukkanin takun sakar da ake samu tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a halin yanzu, hankulansu ya tattara zuwa wannan mashiga, yayin da ake ci gaba da sanya idanu akan matakan da ƙasashen za su ɗauka zuwa wani lokaci a nan gaba. A kwanakin baya dai an samu zafafan kalamai tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna, lamarin da ke ƙara nuna matsayar kowane ɓangare akan wannan rikici. Duk da cewa zuwa yanzu dai tsagaita wutar bata karye 100% ba, amma ana alamta cewa yankin Gabas Tsakiya fa na cikin wani hali na tsaka mai wuya, lamarin da duk wani yunkuri da ko kuma duk waɗansu matakai waɗanda ba a gaza cin masu ba, lamarin da ka iya ƙara dawo da wannan rikici tsamo-tsamo, abin da ka iya ƙara sanya waɗansu ƙasashe shiga cikin wannan rikici kamar dai yadda a gani a baya. So amma abin tambayar a nan shine, shin kana ganin wannan rikici zai tsaya ne a iya nuna yatsa da kuma zafafan kalamai, ko kuma akwai yiwuwar rikicin zai ƙara dawowa ruwa da zafinsa? Ka bayyana ra'ayinka.